Ai dama a dokance ba wata hukumar zaɓe ko ta jiha ko ta ƙasa da dokar ƙasar nan ta ba ta damar ta karɓi kuɗi a hannun wani ɗan takara, babu shi. Aƙalla kowace jam'iyya za ta ba hukumar zaɓe naira biliyan 2.480. Wanda muka gabatar da roƙo na cewar a dakatar da hukumar zaɓe ta jihar Kano daga tilastawa 'yan takara da kuma karɓar wannan kuɗi naira miliyan 10 da ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma da mataimakinsa, da kuma naira miliyan 5 da ɗan takarar kansila zai biya, har sai an gama sauraron ƙarar da muka shigar a gabanta. Abin da ya faru shine jam'iyyun da suke jihar Kano sun sa ran sauraron lokacin da za a gudanar da wannan zaɓe na ƙananan hukumomi ranar 15 ga watan Agusta. Hukumar zaɓe ta jihar Kano ta fitar da jadawali da ƙa'idojin da za a bi wajen gudanar da wannan zaɓe na shekara ta 2024 na ƙananan hukumomi. To har ila yau bayan ta fitar da wannan jadawali, sai ta saka wani sabon abu kuma baƙon abu a cikin tsarin jadawalin, cewar dukkan wani ɗan takara na ciyaman bayan ya zama ɗan takara a jam'iyyarsa, jam'iyya ta fitar da shi a matsayin ɗan takara, ciyaman da mataimakinsa za su biya kuɗi na gugan wuri naira miliyan 10. Kuma wannan naira miliyan 10 ba wai za a dawo maka da kuɗin ba ne, in ka bayar ka bayar kenan. Sannan kuma da duk wanda zai yi takarar kansila zai biya naira miliyan 5 bayan jam'iyyarsa ta tsaye da shi takara. To wannan bai yi wa dukkanin jam'iyyun nan daɗi ba, musamman jam'iyyar APP da jam'iyyar SDP da jam'iyyar ADP suka ga ya kamata mu tafi kotu mu kalubalanci wannan, domin ya saɓa wa dokar zaɓe ta 2002 ta jihar Kano, ya kuma saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara 1999, musamman sashi na 17 da sashi na 40 da kuma sashi na 4 ƙaramin kashi na 1 na babi na 2 na wannan kundin tsarin mulki. Don haka muka garzaya kotu.
To wace kotu ce? Sannan kuma wannan dalilan wato da kuka yi wuƙa ƙugu da su, kuna ganin cewar za su samu karɓuwa ga ita kotu da kuka kai wannan ƙara?
Ai dama a dokance ba wata hukumar zaɓe ko ta jiha ko ta ƙasa da dokar ƙasar nan ta ba ta damar ta karɓi kuɗi a hannun wani ɗan takara, babu shi. Saboda haka wannan abun ya saɓa tsarin mulkin Najeriya, don haka muka tafi kotu, muka tafi babbar kotun tarayya ta Abuja don mu kalubalanci wannan mataki da ta ɗauka, domin alama ce ta cewar ana so a hana dukkanin wata jam'iyya da 'yan takarkarinsu shiga wannan zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi.
To amma
a ina za a samu wannan kuɗin da za a biya?
Baka jin dalilan da ita hukumar zaɓen jihar Kano ta ayyana cewar sakamakon yanda komai ya tsefe, magana tattalin arziki da makamantansu, komai na kuɗi ya ƙara ninkuwa, ya sanya ta sa wannan kuɗi?
To ita ce za ta ɗau nauyi, ba gwamnatin jihar Kano ba ce za ta ɗau nauyi. Kuɗin su ne za a ɗiba, kuɗin al'umma za a ɗiba a gudanar da wannan zaɓe. Abin da ka sani ne, kowa ya sani, ba hukumar zaɓe ba wani kuɗi take da shi ajiyayye da za ta yi ba. Gwamnati ce take yin budget ta ɗauki kuɗi ta ba su don su gudanar da zaɓe. Alhaji, bari in gaya maka abin da wannan hukumar zaɓen ta shirya karɓa a kowace jam'iyya da 'yan takarkaru. Idan da jam'iyyarka ko misali ko jam'iyyata ko jam'iyyarsa za su ce za su fitar da 'yan takara guda 44 da 'yan takarar kansila guda 484 adadin mazaɓu. To akalla kowace jam'iyya za ta ba hukumar zaɓe naira biliyan 2.480. Saboda haka a ina matasan nan da suka tsaya takara za su samu kuɗi wanda ta kai ta kawo a halin da ake cikin a ƙasar nan yanzu ba wani gida da ake iya cin abinci sau biyu a rana a wannan yanayin da ake ciki. Don haka alama ce ta cewar gwamnati mai mulki tana so ta kaɗar da kowace jam'iyya ta hana su shiga zaɓe sai ita kanta gwamnatin.
Yaushe ne za a fara sauraron wannan ƙara?
Ai an saurari ƙarar yau, kuma a ɗazu misalin ƙarfe 3 saura minti 5, mai shari'a Justice Emeka Nwite na kotu mai lamba ta 9, wanda shine vacation judge na ɗaya, ya saurari wannan roƙo da muka gabatar, wanda muka gabatar da roƙo na cewar a dakatar da hukumar zaɓe ta jihar Kano daga tilastawa 'yan takara da kuma karɓar wannan kuɗi naira miliyan 10 da ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma da mataimakinsa, da kuma naira miliyan 5 da ɗan takarar kansila zai biya, har sai an gama sauraron ƙarar da muka shigar a gabanta. Kotun ta saurare mu, ta ji hujjoji da dalilai da muka gabatar, kuma ta gamsu cewa lalle ya kamata ta dakatar da wannan karɓar kuɗi har zuwa lokacin da za a saurari mu ranar 25 ga watan nan, insha Allah ta'ala, a wannan dai kotu ta babbar kotu ta Abuja.